Na Sahab Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne zan koya muku yadda ake cire security a jikin waya Infinix Hot 10. Misali, kamar a ce wannan ita ce Infinix ɗin kamar da kuke kallo. Za mu kunna ta kamar haka. Idan kun kula, kamar da kuke kallo, gashi yanzu mun kunna ta, za ta yi searching kamar da kuke kallo. To amma ba za ta buɗe ba. Misali, za ta yi searching kamar ta buɗe, za ku ga akwai security a kanta. Kamar yadda kuke kallo yanzu, gashi mu ta buɗe. Idan kun kula, za ku ga security ne akai. To amma kuma mu san abin da yake kai ba. Mun zana, ta ce da mu "Phone password is disabled." Misali, gashi nan dai kamar ta ce "Try again in 25 seconds." Ga yana ta ba mu da wannan abin. To wannan shine abin da zan koya muku. Mutane da yawa suna korafi akan wannan abin. To amma fa zan koyar da aikin nan, ku sani wannan aikin yana da hatsari. Don haka idan ka san ba waya ba taka ce ba, ko kuma ka san mutum misali kamar baka san shi ba, kada ka je ka ce za ka yi wannan aikin, domin gaskiya inda ka je ka yi, in ka wasa ka iya zuwa gidan kurkuku ko gidan yari. Saboda haka yana da kyau ka dinga kiyaye aiki irin wannan. Idan ka san waya ba taka bace, kada mutum ka gan shi kawai da waya daga security, sannan kawai ka karɓa ka ce zaka buɗe. Sannan kuma ni ban koyar saboda barayi ba, misali kamar wanda aka za ce suna sata waya. Kun ga kamar da kuke kallo, wannan shine kwalin wayar. Ban yi neman aikin nan ba sai da na sa mai wayar tukuna kamun kwalin ta kamar da kuke kallo. To don haka kun ga gashi nan kwalin hoton kuna kallo ko. To don haka kada ku kuskura ka mutum aikin wannan wayar ba tare da ba kwali ba. Idan za ka mutum aiki, ka tabbatar ya zama da kwalin, sannan sai kamar. Don haka za mu je zai bidiyon namu kai tsaye. Sannan ne wannan aikin ba saboda barayi na koyar da shi ba, wanda za su suna sata waya, kawai mutum je ya ɗauki wayar mutane ya je yana aiki da shi. Kawai na koyar da ita ne saboda ga wannan masu wanda za a ce wannan tasu ce, to amma kuma su rasa za a yi su buɗe wannan security. Don haka dan Allah yana so, idan kai ba ne cikin channel na baka taɓa ta ba sai da Allah yana so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mun ƙarar sanarwa tunda za su da abin da dora zai sami isa zuwa gare ka. Idan kana son channel na, da Allah ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like. Danna alamar like zai sa ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. Wani hanyoyi zaka bi idan zaka wannan aiki? Farkon abin da zaka fara da shi ne za ka kashe ita wayar kamar haka, kamar da kuke kallo. Kun ga na danne ta, sai ka kashe ta kamar haka. Bayan ka kashe ta kamar da kuke kallo, wannan ita ce wayar tamu. Kun ganta da ko? Zan cire ta daga kwandam ɗinta saboda in koya muku da aikin aikace kamar da kuke kallo. Misali, kun ganta, gashi na cire ta daga cikin kwandam ɗinta. To za ka zo ka ɗauki wayan ne kamar haka, kamar da kuke kallo. Wannan shine wajenta na kunna, wannan kuma shine bolin na ƙaro ƙara kenan. To za ka samu madanna ta na kunnawar, wannan madanna kunnawar za ka danne shi haka kamar saƙon ɗaya kafin ta kashi, kamar za ka danne madannin sama ɗin nan. Kun gani ko? Bacin ta kawo, sai ka ɗaga, sai ka danne madannin saman kamar da kuke kallo. Kun ga za ta kaka nan gurin. In ta kaka nan gurin, sai ka haɗa da bolin wannan madannin kenan. Bari na mai da kwandam ɗin saboda ku fi ganewa. Kuna kallo ko? Sai ka haɗa, ka danna da wannan madannin kunna ta da bolin na sama tare haka. In ba ta ba, ka sake danna, ka sake danna. Yau da kun ga ta kaku nan gurin. To ta kaku nan gurin, gashi nan kun ga zaɓin: akwai reboot system now, akwai reboot to bootloader, akwai enter fast boot, akwai apply update from ADB, akwai apply update from SD card. To wannan gurin aka ce da kai wipe data factory reset ɗin nan, wannan gurin kamar da kuke kallon sa, shi zaka zo ka sako zuwa kansa. In ka zo, sai ka danna madannin kunna ta kamar haka. Bacin ka danna, ga wani guri an ce da kai factory data reset ɗin nan, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, sai ka danna shi, ka aika shi. Kun gani ta tafi daga nan ƙasa tana cewa wiping data ɗin nan. Gashi nan, gashi ta ce da kai formatting metadata, formatting cache, formatting data, data wipe complete. Kun gani a nan gurin, gashi ta rubuta maka kamar da kuke kallo. To bacin ta gama, suka sama nan gurin ta ce kai reboot system na nan, suka taba shi kamar haka. Bacin ka danna shi, za ta yi searching kamar da kuke kallo, za ta kawo. Ina gaya muku wannan aikin yana doka, saboda haka idan waya ta sata ce kuma baka san me waya ba, kada ka kuskura ka wannan aikin, domin ka kuskura ka wannan aikin, gaskiya kuma zai iya faruwa. Ni na koyar ne saboda wanda za a ce wayar ta ce sun shiga sun kasa cirewa, amma ban koyar saboda masu zuwa su ɗauki wayar mutane su ce za su yi ba. To alhamdulillah bi alamina, kamar da kuke kallo yanzu gashi mun gama flashing din mu, wayar mu ta kama nan gurin. Bacin ta kaka nan gurin, suka taba nan gurin da aka ce da kai start, ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba start, gashi nan sai ka zaɓi ƙasar da kake ciki. In kai ɗan Najeriya ne ko ɗan Nijar ko ɗan ina, sai ka zaɓi ƙasar ka. To ni gashi na zaɓi Najeriya kamar da kuke kallo, sai taɓa next kamar haka. Bacin ka taɓa next, Sai ta tambaye ka wannan su ɓangaren layin ka, misali kamar ka nan ta ce da kai set up SIM card, misali kamar ka seta layin da kake so dinga zama maka a matsayin data. To sai ka zaɓi layin da kake so ka dinga kunna data da shi. Na zaɓi MTN kamar haka ɗin nan. Bacin ka saita, gashi ta ce da kai wannan call reference, misali kamar ka zaɓi gun da kake so idan zaka kira SIM kake so dinga tafiya. Nan ta tambaye ka ka zaɓi gun da zaka dinga kira kenan, misali kamar in kana so da ka kira dinga tafiya SIM 1 ko SIM 2. To in ka ce ita set up later ɗin nan, to ka zaɓa ne cewa sai wani lokaci ka seta. Nan ɓangaren saƙo ma tambaye ka, sai ka taɓa nan gun da ta ce da kai next, ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa.
To kun ga tun daga yanzu ma da muka wannan aikin, gashi an samu matsala da yawa. Za ka ga wata waya bacin ka gama ita wiping ɗinta kenan, za ka ga ana gunta baka cewa ba za ta wuce da kai ba. Ma'ana za ka ga da kalmar daidai gunda na sa wannan ɗan jan abin, to da wata wacce za ka ta sa maka kalmar skip a gurin, alamar na cewa ka taɓa ta wuce. To amma kaga da muka aka yi ce da mu connect to wifi, kamar a ce search all wifi network, misali kamar search all wifi network, kamar ka nemo wannan network na ta waya domin ka saita ita wannan waya. Saboda haka idan ta maka haka in baka san inda za ka yi ba, ga bidiyo na zan ajiye maka shi yanzu yanzu nan insha Allahu. Daga ƙarshen wannan bidiyo ka taɓa shi sai ka saita, za ka rubuta yadda za ka yi bypass na Infinix Hot 10 kenan. Gashi nan zan saka maka shi da ɗan kuna kaɗan zai fito a ciki, za ka koyi yadda za ka wuce da ita. Wata kuma in bacin ka wiping ɗin kawai za ta wuce maka ne kai tsaye, ba sai ta sa maka wannan wifi network ɗin ba. To saboda haka in ta wuce maka, sai ka ƙara seta setting da kanka. Kowa da ya san inda ake ƙara seti a jikin Android bacin ka gama seta ta kenan. Idan kuma ta garrame maka ɗin ka san inda ka wuce da ita, to ga bidiyon zan ajiye maka yanzu yanzu nan zai fito, sai ka taɓa shi domin ka ga yadda za ka yi wannan aiki. Saboda haka da Allah ina so idan kai bako na cikin channel na baka taɓa ba sai yau, ka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi kalmar all. Saboda haka ga bidiyon ne zo yanzu, sai ka taɓa shi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.